Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 37. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun sa inda muka ji Asif ya ce, "Ai halin Hajiya sai ita, gwara mu lallaɓa ta mu rabu lafiya." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wallahi kuwa Hajiya, kawo akwatin taki. Bata kula sa ba, ta ci gaba da tafiya tamkar wadda ta san gurin. Sai da suka shiga reception sannan ta tsaya suka jera. Ɗakin da aka kwantar da ita ya murɗa handle ɗin ya shiga, tana zaune har yanzu akan kujera. Ganinsa tare da mutane ta durƙusa za ta gaishe su, da sauri Hajiya ta ɗago ta ta ce mata, "'Yar nan tashi, Allah ya miki albarka, kin gama biyan mu. Allah ya ba mu ikon faranta miki mu ma." Ƙasa da kai Falmata ta kana ta ce, "Amin, barka da zuwa Hajiya. Barka dai 'yan nan, ya jikin naki?" Barmushi ce tana wasa da 'yan yatsunta kana ta ce, "Alhamdulillahi. Ina fatan dai babu wata matsala dai ko?" Ta faɗa tana zama a kan gadon ta rungumo Magajiya. Magajiyan ce ta ce, "Eh, babu." Hajiya ce ta ce, "Kin san halin waɗannan mutanen, abin da ma baka da shi sai su ce maka kana da shi, sai sun dinga bincike, dole sai sun ƙaƙaba maka wata matsala." "Haka ne Hajiya, Allah isa dai mu dace," cewar Falmata. Cika ta Hajiyan tai tana cewa, "Amin yar nan. Yau ni na ga ai abin tashin hankali." Tamkar wata mumina sai sun koyar da kai Falmata take yi. "Ke kar fa ki ɗauke ni a matsayin surika, ki saki jiki da ni," cewar Hajiya. Falmata ce ta yi dariya kana ta ce, "To Hajiya." Dariya abin ya bawa Asif, sai cewa, "Ga kayan ki nan." Tashi Hajiya ce ta buɗe firij da sauri ta zaro donut tana ci ta ce, "Sardauna, kar dai ita ce take cin wannan abu." "Eh Hajiya, nata ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe wannan abin zai kosar da mai ciki? Ita da ake so ta ci abin da zai gina mata yaronta? Bilhaki Asif ya yadda tsoro yake karta gwadawa bebinsa ciwon yunwa, ya ce, "Wallahi Hajiya, ɗazu ma sai da na yi mata wannan faɗan." "Ya dai kamata," ta faɗa tana ƙara gutsura ta fara ci. "Hajiya, ke kuma illa zai miki saboda shekarunki sun ja." Wani kallo ta aika wa Muzaffar kana ta ce masa, "Wallahi ka bi ni a hankali ko kuma yanzu yanzun nan ka koma inda ka fito. ‘Yan nan ina baki labari." Falmata ce ta kalli Hajiya kana ta ce, "To Hajiya, ina sauraron ki." Zama ta akan kujera kana ta ce, "Wasu ‘yan iskan yara na haɗu da su, wallahi ko kaɗan ba su da kirki. Wai dai sun ce ‘yan uwanki ne, amma ban yarda da su ba." Gaban Falmata ne yanke ya faɗi kana ta ce, "Hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu dai abin da suka yi miki ko?" Gyara zama Hajiya ta kana ta ce, "Wane mutum, tuni zan yi bal da su? Kin san har yanzu fa ƙarfi na yana nan dan ma shekaru sun ja." Kallon Asif tai tana so ta tashi ta yi sallah ta kuma faɗa mai ya maida su Dina na tun kafin su ja mata zagi. Dinna ita ga yanda Allah ya da ita, sai ta fito ta bi bayan su. Tashi ta ta buɗe dadduma ta ciro hijabi da duma ta shimfiɗa ta tada sallah, a zaune ba za ta iya tsayuwa ba. Bayan ta idar ta daɗe tana addu'ar Allah ya bayyana mata mahaifiyarta. Kana ta ci gaba da azkar. Kallon Hajiya Asibe kana ya ce, "Zan tafi ofis." Kallonsa Hajiya ta kana ta ce masa, "To Allah ya tsare, ya bada abin da aka je nema, ya kare ka daga sharrin miyagu da 'yan hassada da aljan." Sosai ya ji daɗin addu'ar ta kana ya ce mata, "Amin Hajiya." Tamkar ta yi tsuntsuwa ta bi shi haka take ji, amma sai ta cije. Wallahi sai ta ci mutuncin su Dina na wannan hali nasu har ina. Kullum ba su da aiki sai ɗaukar magana, daman ta san zuwansu ba alkhairi ba ne a gare ta. "Yan nan tashi, ba kya jin sanyin tiles ɗin nan zai fa iya yi miki illa." Tashi ce tana dafa ƙarfen gadon. Muzaffar kuwa tashi zai fita, ɗagowa Hajiya ta ga ya fita. "Dan ka fita baka faɗa min ba sai menene? Dubin ma sun faɗa min. Yaron nan Muzaffar wallahi ba dai bakin hali ba." Hawa Falmata te kana ta kwanta. "Sannu kin ji," cewar Hajiya. Falmata ce ta ce, "Yauwa, na gode," ta faɗa tana jan bargo. Bacci ne ya ɗauke ta, zama Hajiya ta tamkar gidanta tana ciye-ciye tana kallon wayar tata da ta ɗauko tana jin tsaki. Bara na kunna TikTok nan, ba wani abin arziki suke nunawa ba. Sai masu jajayen kunnuwa. "'Yata, wannan esin ba za ta yi miki illa ba sun sakar miki ita haka?" Kallon Falmata Hajiya ta kana ta ce, "Au, ashe fa bacci kike, Allah dai ya raba lafiya, wannan cikin yana wahalar da ke." Tashi Hajiya ta ɗauki remote ta kashe TV ta dawo ta zauna, TikTok ta kunna tana kallon abin da ta ga yayi mata. Wanda ya matan har saving take yi ta mai liking. Tsayawa ta ta ja tsaki da alama da ya data ta yi mata tsiya. Buɗe wifi ta ai kuwa asibitin wifi ɗinsa a buɗe yake. Tana kunnawa ya connecting, gyara zama ta ta fara kallo tana cewa, "Wallahi duk yarinyar nan Jidda ce ta yi min following ɗin 'yan daudin nan. Ina amfanin ganin 'yan daudu banda ɗaukar wa kai zunubi. Zan koma gidan tas sai ta cire min su, ina dalili ne ta ganin waɗannan mutanen. Daman ni idona ya fara tafiya, Ubangiji ya min hukunci ya hana na ganin nagari." Ƙara jan fuskar wayar ta ta again dai ɗan daudu ta ƙara gani. A'udhu billahi minas tsari, yau kuma da waɗannan na haɗu da su.
Da sauri ta fita tana istighfara, ta ajiye wayar, ta ciro carbinta a aljihunta ta fara dannawa tana neman ɗaukin Ubangiji a dukkan lamarinta. Yunwa ta ƙara ji, tashi ta yi tana yamutsa fuska, yawu ne fal a bakinta, da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga toilet. Tausayinta Hajiya ta kana ta ce mata, "Sannu ‘yan nan. Daga ganin wannan laulayin wallahi na ‘yan huɗu ne a cikin ki, su ne suke ba wa mutum wuya." Takaici ne ya ishi Magajiya, duk abin da take tana jin ta ga bacci tana ji, amma surutunta ya hana ta yi. Banda neman masifa tamkar wata akuya ta dinga cewa ‘yan huɗu ne a cikinta, a'a, ‘yan dozin ne. Wanke bakinta ta tare da fuskarta, wani garɗi ruwan toilet ɗin ya mata sosai, ta zage ta sha har da gyatsa. Fitsari ta ƙara yi sosai. Ji ta Hajiya na cewa, "Marhaban lalan ku, sannunku da zuwa, kai Muzaffar shine ka fita babu ko sallama?" Bata je ji mai Muzaffar ɗin ya ce ba, ta ji dai na Hajiya saboda ita ba a hankali take magana ba. Gyara hijabinta ta yi ta dafa bango, da ƙyar take iya tafiya. Babban samun sauƙinta ta rabu da wannan alaƙaƙai ɗin shine ma take iya samun nutsuwa ta wani fannin. Fitowa ta yi tare da jan ƙofar toilet ɗin, da sauri ta jiyo jin sautin muryar da har abada ba za ta taɓa mancewa da ita ba. Sai ranar da mala'ikan mutuwa ya tsaya a kanta. Dafe bangon ta hannunta na rawa ta fara nuna ta. Sai dai bakinta ya ƙi furta komai, ganin komai take tamkar mafarkin da ta saba yi ne. Da sauri Umma ta tashi ta ce, "Falmata, daman ke ce matar Asif?" Da sauri ta rungume ta tana kukan farin ciki, ita ma Umman kuka take cikin tausayi ta ce mata, "Ina Bulama, ina Sama'ila?" "Umma, wallahi duk suna nan lafiya," cewar Falmata. Tabbas ashe kamar da yake gani a fuskar baiwar Allah nan ashe kamar Zara ce. Duk lokacin da ya ganta sai ya rasa ina ya san me kamarta. Godewa Allah suka yi, Zara ce ta zauna tana kuka, Hajiya ce ta ce, "To ai sai ki yi shiru tunda komai ya zo ƙarshe, kar ki gada wa ɗana ciwo." Ƙasa ta yi da kanta, a gaban maza Hajiya take maganar, wallahi kunya maganar ta bata. Jawahir ce ta ce, "Anti, ya jiki?" Da sauƙi Falmata ta ce, "Haka Asad ma ya mata ya jiki, kowa ka dubi fuskar sa yana cikin farin ciki. Wato Allah ya ɓoye wani abu ne da yake so ya sanar da mu, shi yasa Abdul yake ƙaunar Asif har mu ma muka shaƙu da shi. Wallahi kuwa ɗan nan, kai dai Allah ya maka albarka, su kuma waɗannan mutanen 'yan ta'adda Allah dai ya mana maganin su." "Amin ya Allah, Hajiya." Nan da nan Abdul ya zo gun Magajiya, "Anti," jan kumatun yaron ta kana ta ce, "Na'am Abdul." Zama zai yi a cinyar tata, da sauri Hajiya ta ɗauke sa kana ta ce masa, "Rufa min asiri. So kake ka ɓallo mana ruwa, mahaifar yarinyar nan kamar leda take, ko da yaushe talewa take." Dariya suka yi dukkan su har da Daddy da yau yake jinsa tamkar ya sauke babban nauyi a kansa. Kallon Asif ta ce masa, "Don Allah ka kirawo min kawu na faɗa mai Allah ya amshi addu'ar mu." Amsa mata yayi da to. Buga mai yayi ya miƙo mata wayar, bai ɗauka ba, don haka ta haƙura. So biyu suna ƙara kira, miƙa mai tai tana cewa bai ɗauka ba ko baya kusa da wayar. Ummi ce ta miƙa wayarta ta ce, "Samun nambarsa." Amsa Asif ya saka mata ta yi saving ta saka a jakarta. "Zan koma wajen aiki Hajiya," cewar Asif. Hajiya ce ta ce, "Sannan Asif, Allah ya maka albarka." "Amin ya Allah," Asif ya ce, bin bayansa Muzaffar yayi. Taɓe baki Hajiya ta yi tana cewa, "Rumaisa dai tana ƙoƙarin halin wannan mutum, wallahi halinsa sai shi." Magajiya kuwa kusa da Ummi ta koma. "Inna lillahi, dawo kan gado ki kwanta," cewar Hajiya. Babu yanda ta iya haka ta koma ta kwanta, babu jimawa Dr. Safiya ta zo, ruwa ta ƙara ɗaura mata sannan ta zuba mata ruwan injection har da mai saka bacci. "Hajiya, dan Allah idan babu damuwa muna so kowa na ɗakin nan ya fita, bata samu wani bacci ba. A ƙa'ida kuma ana so ta yi bacci sosai." Tashi Ummi ce ta ɗauki Abdul ta ce, "Hajiya, mu mun tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah." Daddy ma sallama ya musu suka fita. Ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya Hajiya ta yi kana ta ce, "Dakta, kin gama kini bibin naki? To wallahi ki kiyaye ni har kya faɗa min ilimi? Mu lokacin mu Turawa ne suke koyar da mu a magon makarantar kusa da gidan gwamnati. Wai idan babu damuwa, to da damuwa. Da ya bi ta shawara ta ai wallahi da tuni yau yau ɗin nan mun koma Kano. Za ki wuce ki bani guri ko sai na karɓi abin nan na wuyanki na tsutsula miki shi a jikinki na yi miki ruɗu-ruɗu da jiki." Dariya ce ta kubcewa Magajiya da bacci ya fara fuskarta. Sakar baki Hajiya ta fara tafi tana salati ta ce shikenan za ta haukatar da 'yan mutane. Tunda kika shigo kike ta ɗure-ɗure a cikin gidan nan, akalla na ƙirga kin zuba kwalbar allura wallahi sama da 100. Ba dole ki zautar da ƙwaƙwalwa ba, abin da Allah bai ba ku ce lallai sai kun yi. Shiru Magajiya ta daina dariyar da take, dakta ce ta ce, "Allah sarki Hajiya, Allah ya huci zuciyarki." Hajiya ce ta kalle ta kana ta ce mata, "Dan ƙaniyar ki ce miki akai zuciyar transformer ce da ni? Kin wani saka fararen kaya tamkar wata gawa?"
Fita Dr. Safiya ta zuciyarta babu daɗi dan dai kakar Asif ce, amma da yau wallahi sai ta saka an yi maganinta dan sai ta bar asibitin nan. Miƙe ƙafarta ta ta ɗauki wayarta ta ci gaba da kallon fim ɗin Laura tana kwasar dariya. Dr. Safiya tana fita ta buga wa Asif waya da yake ya san yana da ajiya bai saka wayar tasa a vibrating ba. Da sauri ya ɗauka, gaggaisawa suka yi, ta bashi labarin duk abin da Hajiya ta yi. Ta ƙara da cewa, kaga tana buƙatar hutu, har yanzu jikinta babu daɗi, dauriya ce kawai irin tata. Dariya ce ta kama Asif kana ya ce, karki damu, zan lallaɓa ta ta koma Kano, ki yi haƙuri. Babu komai wallahi. Sallama suka yi, ya dubi Muzaffar ya bashi labari, dariya Muzaffar ya dinga yi kana ya ce, abin gwada bugun zuciyar kenan shi za ta karɓa ta naɗa mata duka? Asif ne ya kalle shi kana ya ce masa, wataƙila haka ne kuma wallahi. Allah dai ya kyauta. Amin ya Allah, amma lamarin nan fa na Hajiya wallahi sai haƙuri. Ga gaskiya amma ta dinga takewa, ɗazu fa faɗa muka yi shi yasa ma na ɗauke mata wuta. Kaga faɗan da Abba ya min akan kawo ta Abuja nan da na yi? Asif ne kalle sakana ya ce, wallahi ni ma na yi mamaki. Muzaffar ne ya gyara zaman sakana ya ce, kamar baka san halin Hajiya ba ko? Yanzu idan ban kawo ta ba za ta saka wani ne ya kawo ta, ƙarshe matsala ta faru a zo ana da na sani. Haka ne Asif ya faɗa yana ci gaba da danna laptop ɗinsa. Surayya ce ta shigo ta ce, yallaɓai, ministan tsaro Alhaji Bala Nuhu ya zo tun ɗazu yana jiran ka. Ba tare da Asif ya kalle ta ba ya ce mata, ki ce mai ba zai samu gani na ba. An game baki tai tana jinjina kai kana ta ce, sir, wallahi ba zan. Get out, Asif ya ce mata. Ajiyar zuciya ta kana ta ce, amma I say get out. Fita ta jikinta na rawa ta je ta samu ministan tsaro ta ce masa, sir, yana ganawa da wasu ne, ya ce ka yi haƙuri gaba ka dawo. Ransa ne ya ɓaci ya tashi yana tafiya, babbar rigarsa na sharar ƙasa, masu tsaronsa ne suka mara masa baya. Bai daɗe da fita ba sai ga Akaram ransa duk a ɓace. Ko kallon inda Surayya ba ta ba ya shiga. Gaishe da su ya zauna kana ya ce, yaya, wai don Allah ina ka samo waɗannan gidadawan mutanen ne? Plate ɗin 15,000 kowanne na yi musu oda. Har take away ɗin da aka zubo abincin bi suke suna lashewa tamkar wasu maye. Abin takaici ɗayan cewa yake yi wai wallahi wannan abincin iya ƙaramin hanjinsa ya tsaya mai wallahi. Yaya, kafin sati waɗannan ai wallahi sun ci 300,000. Ni wallahi ban taɓa ganin mahaukata irin waɗannan ba. Har da mai cewa wai ka bada kuɗin ma wai sun fi haka na sauke kuɗin. Bayan sun gama faɗan magana suka fito da wani filet da cokali suna kiɗa suna rawa da waƙa. Ajiyar zuciya Asif ya sauke kana ya ce, kai haƙuri, zan yi maganin su tas. Ɗazu muka gama magana da guiding and counseling, dukkansu zan kwashe su na kai su, idan sun yi hankali sai su dawo. Muzaffar ne ya ce, ai kuwa ba ƙaramin taimakawa iyayensu za ka yi ba, ɗazu fa baka ga abin da suka yi wa Hajiya ba. Tashi Akram ya yana cewa su ne daidai da ita wallahi, haba waɗannan mutanen ai ciwon kai ne. Asif ne ya yi dariya kana ya kalli Akram ya ce masa, ba kai ne ya kawo su ba? Da ka ce baka san gidan ba ai babu yanda za a yi su zo. Akram ne ya ƙara ɓata ransa kana ya ce, ni wallahi ban san haka abin yake ba, amma da tuni wallahi na sa su a kwana. Ya za ka tafi? Ko wannan ne abin da ya kawo ka? Asif ya tambaya yana kallonsa. Akram ne ya gyara tsayuwarsa ya ce, wallahi yayi shine, amma komai yana tafiya daidai, matsala ɗaya ce Faisal wallahi. Wallahi yayi shine matsalar kamfani ɗin. Duk masu aiki a ƙarƙashinsa wallahi ba jin daɗinsa suke ba. Asif ne ya shiru sai can kuma ya ce, kai wallahi da ba don gudun maganar anti ba ko wallahi da hashi zan haɗa fa. Har fa ɗora suke akan maganin da zai wanke musu ƙwaƙwalwar shaye-shaye. Kai, shaye-shaye babban matsala ce ga al'umma. To ana haɗawa da shi za ta ce daman an tsani ɗanta. Akram ne ya juyo kana ya ce masa, yaya, wallahi da ma ka taimaki rayuwarsa. Sai dare yayi wallahi ka kansa tamkar majinyaci, ya ballo wannan magani ya ballo wannan ya watsa a baki. Banda syrup da yake ɗirkawa tamkar babu gobe, Akram ya ƙarasa cikin damuwa. Asif ne ya kuma gyara zamansa ya ce, Allah ya shirye shi, amin ya Allah. Fita Akram ya ci gaba da tattaunawa da Muzaffar, wayarsa ce ta yi ringing. Ganin sunan kawu ya ɗaga cikin girmamawa ya gaishe shi, kawu ne ya ce, ka kirawo muna can gidan rediyo, wallahi su Dina ne suka ɓata ɓat. Wallahi lamarin nasu babu daɗi, har gurin 'yan sanda mun je, su huɗu ne babu labarin su. Shi Ashir ya tafi sana'arsa, to shi ma babu shi babu labarinsa, balle mu tambaye shi ko ya gansu. Ita dai kishiyar maman Dinana ta ce wai ya ce mata ya tafi nema. Asif ne ɗan guntun murmushi kana ya ce, suna nan gurina, nan gurina suka zo. Salati kawu ya saki yana cewa, Malam Sirajo, yaran nan ashe Abuja suka tafi, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yadda suka saka mu cikin wani hali, don girman Allah ka dawo da su gida. Kawu ya faɗa cikin tashin hankali. Asif ne ya ce masa, kawu, ka kwantar da hankalinka, makarantar koyon gyaran hali zan kai su, insha Allah halin nasu zai gyaru.
Godiya suka yi mai, kana ya ce musu, babu komai kawu. Yau Allah ya bayyana mana Umman Falmata tana aure a nan bayan gidana. Kawu ji ya tamkar bai ji daidai ba ya ce, me kace? Wallahi kunnuwa na sun doɗe, bana fuskantar komai. Ƙara maimaita mai Asif yayi, wani farin ciki ne ya kama kawu, ya sujjada yana godewa Allah. Cewa ya gobe insha Allahu za mu taho. Asif ne ya ce, to shikenan, Allah ya kawo ku lafiya. Amin ya Allah, suke sallama ya kashe wayar ya ce, Muzaffar, yaran nan dai Allah ya shirye su. Ka ji fa wai ashe ba a san Abuja suka taho ba har an fara ba da cikiyarsu. Dariya Muzaffar ya kwashe da ita, kana ya ce, kai, Allah ya shirye su. Wallahi kansu iyayen nasu ma sun gagari iyayen nasu, amma dai Allah ya shirya mana su. Amin, Asif ya ce masa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kwashi na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayinku a comment section.